Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi. To kamar inda aka sani, wannan kaset da ake yi Albidaya wan Nihaya awa 500, muna yin godiya ga Allah ne. Shi sa kullum nake faɗa, ba wanda ya sai biya haƙƙin manzan Allah a kansa, bai fi cikin cokali ba, amma muna faɗa ne don godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Ka san shi manzo Allah ma baya faɗa, sai Allah ya ce faɗi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba kai muka ƙirƙire ka, muka ce a wajenmu ba ka maka. Yardanmu ta zo maka, ni'imanmu ta zo maka, rahamanmu ta zo maka, albarkanmu muka zuba maka. Daraja Allah ya ce na zuba maka. An gane? Na ɗauke ka na kai ka inda ba a zuwa, ka je ka ga abin da ba a gani ka gan shi. Ya ganka i ganar da kai yanda yake shi da shi Allahu kenan. Wadda idan annabi ya taɓa ganin Allah, mala'iku ba su taɓa ganin Allah ba, annabawa manzanni ba su taɓa ganin Allah ba. To yasa kaga dole mu yi godiya ga Allah. Allah ya ba mu kyautar manzo Allah, kuma mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Kuma shi yasa ala ayyi halin muke cewa shi annabi alaihi salatu wassalam wani garkuwa ne ga duniya. Duk wanda ya riki manzan Allah garkuwa zai zame ma garkuwa. An gane? Shi garkuwa ne minan junnatun minan nar ne. Garkuwa ne daga wuta, a tattara za a kai ku wuta, ce ku tsaya. Gani ku kai su aljanna. In badda Annabi Muhammadu, wallahi ba mu wa Allah haka. A tattara da ya ce a kai su aljanna. Allah ce to shi kenan a kai su ɗin. Kaga sai annabi. To kaga kenan wannan annabi ai dole mu riƙe shi. Haka ne ko? To wannan tarihi na Annabi alaihi salatu wassalamu, Albidaya wan Nihaya. Muna cikin yi mun yi Isra'i, za mu hau mu iraji a tafi sama, sai muka ci karo da Annabi Musa. To Annabi Musa da aka ci karo da shi, kamar yadda aka sani annabin Allah ne mursali, yana daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi ne a gun Allah, amma in annabi ya zo gun bashi shafe shi ake.
Gaskiya ne.
Duk wani annabi in aka ce ga manzo Allah, shafe annabtarsa ake, sai dai koma fada, ba fada zai koma, ko ya koma waziri, ko ya koma dan aiken annabi. Duk girman annabtarsa kuwa haka Allah ya tsaro shi manzon Allah ɗin. In an ce gashi ba a annabi a gabansa, ba a manzo a gabansa, ba a wani shugaba a gabansa, in dai ya zo gu shugabanci ya faɗi. Yanzu Jibrilu alayhi salatu wassalam da annabi ce kaza, sai ce ya Rasulullah, Allah ya ce in ka zo gun fa ba shugaba, kai kadai ne shugaba. Kaga magana ta kare. To wannan ta sa saboda Annabi Musa ya shigo gun, sai muka dan ɗauki tarihinsa, za mu ba shi ko da awa, an yi na awa 5 ko? To sai mu ƙara ma awa 3, awa 8 sai mu sallame shi. Eh, wai annabi ne. To ƴan uwa, mun ji inda Annabi Musa ilimin kimiyya ya ratsa shi, ya ce ya Rabbi, a duniya akwai masani kamata. To shi kuma Allah hanne muku tarihin wannan al'arshin da sauransu. To Allah dai ta sai ce da Annabi Musa, ka je Baharaini, wasu kogina ne guda biyu Allah ya su, ga ɗaya ga ɗaya, wannan in shiga wannan, wannan in shiga wannan, kuma su rabu da kansu saboda gwaninta ta Allah. To akwai wani bawan Allah da ake ce ma Haddir, sunansa Buliya, Buliya sunansa, Buliya sunansa, asalin sunan. To ɗan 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 sarki ne. Sarkin sai ya rabu da mahaifiyarsa, sai ta can, sai ta koma garinsu, sai ta haifi yaron.
Da yake Allah ya kaddara waliyi ne, sufi ne shi Haddir, aka ce kuma annabi ne shi. Akwai kalmar da za mu zo a cikin tarihin zaka ji inda aka bashi annabta. Wasu malaman sun ce annabi ne, wasu sun ce manzo ne, wasu sun ce wali ne, sufi. Kajin da aka ajiye annabi Haddir. To annabtar gaskiyar magana shi akwai kalmar da ya faɗa. In annabi ya faɗi wannan to ta nuna annabi ne. To Haddir an gane sai babarsa ta haife shi yana shekara 2, ta yaye shi kenan kawai sai aka rasa ƙasaye samaye. Ka duba tun daga Madayyana ya ɓallo ito sai da ya zo Misira da rarrafe. Misira!
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji. Tafiya daga nan zuwa Kaduna, Allah gafarta mala. Haka ya shanye ta tas da rarrafe haka. Da izo kusa da Bahrain sai isami wata ciyawa koriya shar. Sai ya ɓuya a ciki, da an gan sai ya ɓuya isha ruwa ita ciyawa. Ran nan wasu sun fito daga cikin Misira sai suka gan shi. Aka same shi akan ciyawa sai ake ce ma Haddir. Haddir. Wannan aka samu a koren abu.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi ne Haddir. Eh, Haddirin ne kore kenan. Sai ake ce ma Haddir. Wancan sunan Buniya sai ya bata. Sai aka yi cikin garin. Babansa ne sarkin garin, amma shi sarkin bai san babansa ba ne.
La ilaha
Bai san ɗansa ba ne. Saboda me? Shi ya saki matar ta je can Madayana ta haihu, to kuma ga ɗan ya zo. Sai aka gidan sarki a rene shi.
Na'am.
Sarki yaro muka tsinta akan wata ciyawa, ciya sunansa ya bamza ya ce a ce ma Haddir kawai.
Shikenan.
An same shi kan koren abu, to a ce ma koren abu. Sai ake gaya ma wannan sunan Haddir, wannan sunan sai ya bi shi. To ana nan ana nan in yanke ba tarihinsa sai zami ba. Har ya girma ya zama sufi, Allah ya ma kashafi. Shi yasa duk masu cewa ba sufayen nan ƙarya suke yi. Ga Haddir kashafi ake masa.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne.
In ya ganka sai ga ranar da zaka mutu.
La ilaha.
Sai ya gane kai dan aljanna ne ko dan wuta ne. Haddir fa in ka ci abinci da kwana 10 sai ya lissafa ma rannan abu kaza ka ci, washe gari kaza, har a zo raras. To ka ji fa, ka ce ba bawan Allah, ai kai wa Allah shi shige a aikinsa. Allah cikin kun fai kunun sai a zaɓi bayansa iri iri. Kaga wannan fa kalli fa. To ƙarshen mu'amala Annabi Musa Allah ya ce ka tafi Bahraini.
Na'am.
To shi kuma Haddir a lokacin ya haɗa almajirai yana sanar da su wane ne Allahu.
Na'am.
An gane? A fili da ɓoye, ina ba su Allah a fili da ɓoye, ina gaya mu siffofin Allah kala-kala. Annabi Musa yana gida aka ce ta Bahraini kai abotaka da wani mutum da muka sanar da shi ilimi. Musa sai ya ɗau ƙaton fankon kifi haka ƙato, sai ya gasa irin guziri haka, sai ya sa a cikin sanho, sai ya ce da yaronsa Yusha'u. A lokacin ba annabi Yusha'u ba ne, yaron Musa ne. Sai ya ce riƙe mun angaran nan. An san angara ko? Jaka. Eh, yan farauta ne, yan farauta an kace angara su sun santa. Sai ya sa kifin a ciki. Ibi Yusha'u ya riƙe masa. Suka tuwo tare da annabi Yusha'u. Sai ga Jibril ya zama hatifi, ya Musa, Allah ce a gaya maka, in ka je inda kifin nan ya fita daga sanhonka i faɗa gun, a nan za ka nemi wannan bawan Allah. An gane? Annan Musa suna tafiya suna tafiya sai ji yunwa. Sai ce kai ba mu kifin nan mu ɗanci. Musa ya mance an ce kifi fa zai zama mai rai. Iyagi kifi ya ci, Haddir Yusha'u ya ga ya ci. Ya ce mayan mu tafi, suka kuma ci gaba da tafiya. A kwana a tashi suka kuma zuwa wani waje, Haddir ai Musa sai ya ce ɗauko kifin nan, aka sake ɗauka aka ci aka ƙoshi aka sha ruwa. A'a can sai Musa ce ɗauko kifin nan kai mu kuma ci, aka kwalkwale kifi tas, sai kai ran kwale ne sai kaya doguwa. Kai Allah, Allah ka isa.
Ƙara lafiya.
Allah wallahi ayin kara karanta tarihin annaba sai kai ta ganin ƙudura da irada ta Allah, iko da nufi na Allah. To da aka tafi wata bishiya ga kusa da Bahrainin, sai Musa sai bacci a nan, Haddir ma ya bacci, ai Yusha'u ya bacci. Bacci ya ɗauke su, sai kifin nan kawai fito daga wannan sanho, kalli zurfin sanhon, ya daka tsalle da kansa sai ya fito, sai kaya kansa ya rai, amma jikinsa kaya ce tsura an cinye nama.
Badda Allah wa sai wannan.
Babu.
Ya fito zar sai ya faɗa ruwan. Yushau sai haka sai kalli kifi ya faɗa ruwa, sai ya ci gaba da bacci. Suka tashi ga kuma tafiya, sai Musa ya ce ɗauko kifin ne, ya ce ah, na manta ya Musa, ai gun nan da muka kwanta a nan wannan kifin ya faɗa. Ya ce ai nan muke nema, mu je ka nuna. Da aka je kan ruwan sai ga hanyar da kifin ya fita cikin ruwan, ga hanya na siririya. Sai ya ce Yushau koma gida, in ka je ka ce da Haruna, Annabi Haruna, ka gaya masa in ji ni ne tafiya sai na dawo, zan je in samo wani ilimi, amma ba daɗewa zan ba. Saboda haka Yusha'u ito, Annabi Musa sai ya kalli ƙofar ruwan da ya haka da kafarsa iji ruwa, sai ga nan ya daskare, nan ya daskare, ga ƙofa nan a ciki. Kawai sai ya shiga, yana tafiya, yana tafiya. Musa shi dai a ruwa yake tafiya, bai nutse ba, kuma shi ruwan bai ci shi ba. Da ya je ƙarshe sai ya tadda wata farfajiya da wani mutum ya shimfiɗa buzu a kan ruwan, ga almajirai sun kewaye shi. Haddur kenan. Ka ji wani bawan Allah. An ce annabi ya yi abu sai mutane su to ga wannan ana kokwanton annabta sama. Allah wallahi ina gaya muku duk malamai suna kokwanton annabta ba wai ni na faɗa ba, a littafin tafsiri muka gani.
Gaskiya ne.
Amma kalli fa ina kan ruwa.
Na'am. La ilaha.
Ruwan bai ci shi ba, ga almajirai sun kewaye su ma akan ruwa. Musa yana zuwa ce salamu alaikum, sai almajirin haddar sai ya ce kaji wani jahili, sai ya ce kai kai me zance da Allah ne saboda girma.
La ilaha illallah.
Sai ce ya Musa shigo. Musa izo i zauna, shi ma suka ga ya zauna kan ruwan. Sai ce to ka san shi Allah in ka girmama kanka sai ya ƙasa da kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga in an tattala haddur irin su 100 bai kai annan Musa ba, amma almajirin Musa ya ce da almajirin haddur ya ce da Musa jahili. Kaga an fara nuna ba a ce man qala ana fa laysa huwa walau kana huwa, wanda ya ce shi wani ne ba wani ba ne ko da wani ne, to ba gashi ba me zance wa kallama Allah Musa takalima. Amma duk da wannan yaro ƙarami ice kaji wani jahili yan ana karatu ya mana sallama, in ana karatu ba a sallama.
La ilaha illallah.
Sai ya ce kai ku tashi, wannan babban bako ne.
Ha.
Yanzu ba ka masa agun Allah, zance ike da Allah kai tsaye, in ya ce Allah zai ce na an Musa me mu ba mu isa me wannan ba.
Gaskiya ne.
Haddir ike gaya musu, ya kamo hannun Musa aka fito bakin gaba, ya ce ya aka yi Musa ya ce na ji ka faɗi sunana, ya ce eh, wannan ya turo ka gona shi ya sanar da kai, shi ya sanar da ni zuwanka, shine Allahu.
La ilaha illallah.
Kan ka zo an ban labarinka, kuma shi wahayin zuciya ma aka yi, shine ake kira ilimin ludanni.
Na'am.
Allah ya kimsa ma ilimin da ba wannan ya izo ibaka ba, duk duniya Allah ne yake sanar da mutum. To duk wa'annan arifan Allah ne yake ba su irin wannan ilimin. Shi yasa in suka yi magana sai ta dam, sai a rasa kansu. Me zagi yana yi, kuma in ka zage su ka bata da Allah.
Kenan.
To Allah ne ya ba su ilimi ne, kowa san ilimin ludanni, ba Allah bai san shi ba. Duk malamin da bai san shi ba ma a duniya jahilin malami ne.
La ilaha.
Wallahi ina gaya muku wannan maganar. To abu na ilimi ne ai. Annabi ya faɗa, annaba sun faɗa, Allah ya faɗa, Jibril ya faɗa.
Na'am.
To waye kai zaka ce baka san shi ba? Eh?
Ba ne mutum.
Ilimi ne kawai Allah zai zaɓe kawai sai saka ma abu. Sai a ji kawai kana faɗa abu.
La ilaha.
Da Allah ai kaga ilimi ne daga Allah. Sai ya ce da Habir ina so mu tafiya da kai. Sai Allah ya ce sai Allah ya faɗa a Ƙur'ani yake bi manzon Allah labari.
Na'am.
Ƙala allama menene gaba?
Na'am.
Lam tasta'i ama'i sabara. A cikin ƙala haka Allah ya faɗa. Yake bi annabi Muhammad labari abin da Haddur ya gaya Musa. Kai Musa ba za ka iya samun ikon tafiya da ni ba. Ike gaya wa Annabi Musa Haddur fa mai zance da Allah ba zai iya tafiya da wannan ma ba a tantance annabtarsa ba.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan magana fa. Kuma annaba ma shi Musa ya fi annaba 124,000 ɗin can. 313 ɗin can shi ne na uku, sannan na huɗu, sannan na biyar. Su biyar Allah ya tantance iware, to Musa yana ciki. Amma ga wani ya ce masa Ba za ka iya ikon tafiya ba, ka da ikon iya juriyar tafiya da ni. Suka je bakin ruwa suka tsaya, sai ga wani tsuntsu izo ya dan shashi ruwa da bakinsa.
Na'am.
Sabir ice Musa, wannan tsuntsun ya ɗebi ruwa da baki, me yake nufi? Yace ah, sai Musa ce a kishirwa yake ji, sha ruwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Kaga an fara, kishirwa yake ji, sha ruwa. Sabir ce a'a, Allah ya nuna da ilimin da ya baka da wannan ya bani da wannan zai biya duniya har ta gama yayinta, bai fi kwatankwacin yanda tsuntsun nan ya ɗan sori ruwan nan a bakinsa ba. Wai iya wannan na bakin tsuntsun shi Allah zai raba kowa. Ilimin yana gun Allah, ba bai ta'u ba. A ilimin Allah ba abin da aka sani. To dan Allah ka ji, tun daga farkon duniya har ƙarshe ilimin da Allah ya ɗan tsirar da shi bai fi daidai wannan kifin nan wannan tsuntsun ya ɗan ɗiba a bakinsa ba.
Kai.
In ji wannan arifin ike gaya mahajubi.
Haba.
Mm.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Shi Musa mahajubi ne, shi wannan mukashafi ne.
Ganya.
Na'am.
Amma na gaya muku darajar Musa ta ninka tasa 100. Ai ko wanne da fanninsa ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Eh,
Ha.
yanzu misali Annabi Muhammadu, ai ya san Allah ya ɗaukaka shi akan kowa, amma dan mu samu ilimi sai ce ya Rabbi, ka riƙe Annabi Ibrahim abokin zancenka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ka riƙi Nuhu abokin shawara,
Mm.
ka riƙi Isa ruhi daga gare ka,
Na'am.
ka riƙi Musa abokin zance. Allah ni mai ka riƙe ni da shi.
La ilaha illallah.
Kaga ai annabi ya san ba ka masa a wajen Allah, amma sai ike so iji wa'annan ga abun da aka shi me za a yi masa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Kai.
Sai Allah ya ce ya Ahmad,
Yawan Mm.
idan na riƙi Nuhu abokin shawara ta,
Na'am.
ai shi Nuhu yana shawara da ni ne ya faɗa kawai ba tare da ya ji ni ba.
La ilaha illallah.
Kai kuwa ƙarewa shawara in ka faɗa abin sai in ce ni ne na faɗa.
Kankat ya Rasulullah.
Sai na ce ma duk maganar ka tawa ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kai ka fice shawara ma.
An gama.
Ya fice shawara shi.
Kankat Sallallahu alaihi.
La ilaha illallah. Allah ka ba mu annabi. Ka ji fa inda Allah da kansa da ya kirkiri annabin yake gaya masa.
Sallallahu alaihi
In kai magana ni na yi, duk magana ka Allah ya ce ta wace.
wasallam. Shikenan.
Duk wanda ya karyata ka ni ya karyata.
La ilaha.
Duk wanda ibi ka ni Allah ni ya bi.
Mm.
Kai ka fice shawara ce ne ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
In na riƙi Isa ruhi daga gare ni, to kai na tsago sunanka daga cikin sunana.
Shikenan.
Na haɗe ka da kaina na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sai na ce wannan sunan ɗaya ne, kuma aka rasa ya za a yi da ɗaya ne.
Shikenan. La ilaha illallah. Ba mai rawa.
Saboda na ce sai da kai za a yi tafiyar, shi yasa sai na haɗa kanka da ni.
Dole.
Na'am.
Na haɗa ka da ni, na haɗa ka da ni.
Shikenan.
Ka ji yadda Allah ya masa fa?
Na'am.
La ilaha illallah.
In na riƙi Annabi Musa abokin zance, ne zance da Musa ne min wara'il hijab.
Mm.
A bayan hijabi Musa bai taɓa gani na ba.
Na'am.
Kai ko na rufe kaina rif, na sa kaina hijabi 70,000 so takwas. Sai da ka je ƙarshen hijabin babu, ka zo inda nake, ka yaye ni, ka hankace ni, ka buɗa ni, ka tona ni.
Ƙara lafiya.
Ka je inda nake, ka ritsa ni, ka ganni, na ganar da kai inda nake.
Ƙara lafiya.
Kai, Annabi Muhammadu wasa ne malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba?
Eh.
Allah ne ke faɗa gwalagwalan idan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Tone-tonen da manzan Allah ya yi. Malam annabi, Allah gafarta malam.
Ya sha ka bincike.
Eh, annabi, ka ji ba?
La ilaha illallah.
Hayya.
Ya ce idan na riƙi Ibrahim Khalili, kai na harike ka habibi.
La ilaha illallah.
Shi abin da Khalili ya ce in bashi, Allah ce in na ga dama in bashi, in na ga dama in hana shi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Shi kuma habibi, duk abin da nake da shi ya tambaya nasa ne, wanda bai tambaya ba na tanada dan shi.
La ilaha illallah. Masoyi ne. Masoyi ne. Na shi.
Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi
Ni Allah masoyinka ne habibi, kai ko masoyina ne, a tsakanin ba wanda ya sani.
La ilaha illallah.
Mun zauna da kai, daga ni sai kai, sai kai sai ni.
Hayya. La ilaha illallah.
Kana she ni na nashe ka,
Hayya.
ka san ni na sanar da kai.
Hayya.
To ka ji fa, na ɗauki komai na baka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ka fi ƙarfin abotaka, Kai habibi ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi, wanda Allah ya bashi wannan yaya ba gama ba, an gama komai.
Ba magana. An gama.
Shi sa kullum muke cewa kai ma wanda Allah ice kai masoyina ne, ni masoyinka ne. To kai ba za ka zo masoyin manzon Allah ba, wanda Allah yake son sa.
Sallallahu alaihi
Allah fa lallaba annabi yake, lallaba manzon Allah yake.
La
Dan Allah ba.
Ran alkiyama in yi je kujeran nan da Allah ya sa masa, ba na so in taɓa gun, amma nan zan ɗan tsakuro muku.
ilaha illallah. Na'am. Na'am shi. Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Da ya zo ya hau kan kujeran manzon Allah, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ta yi sama kujeras, tambatsetsiya ce.
Sallallahu alaihi Na'am.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Annabi sai haka, ga ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga kuma lema ta buɗe kanta da kanta, don gun mala'ika bai sai zo ba. Ta buɗe kanta da kanta ta ne manzan Allah, gun fa ba rana.
Na'am shi.
Amma dan alamta sarkin sarakuna ne shi annabi Muhammadu, shi ne ra'is ɗin kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai buɗe lema ta buɗe kanta, ga rawani akan annabi Muhammadu, akan rawanin ga kambi Allah ya sa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai annabi fa yayi shan ya kai kyau, ɗan ɗashi
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
La ilaha illallah.
zurere,
La ilaha illallah.
haba mala, ai sai kaga an kaga annabi fa ka gama kallo.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
To ai shine ƙarshen kallo. In ka gan shi kuma wani kallo me za ka kallara?
Babu, an gama.
Babu ai.
An gama.
To sai manzan Allah sai motsa haka,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
sai Allah ya ce habibi me aka yi?
La ilaha illallah.
Allah fa da kansa ba lallashi ba ne?
Kayya. Lallashi ne. La ilaha illallah.
Sai ce al'umma ta, sai ce to ya ce kana son su yanzu ne ko kuwa?
Ya annabi Muhammad.
Sai ce ya rabbi ina son su yanzu. Sai ce kana son al'ummar na taka, ni kuma ina son ka, kuma ranar taka ce ta al'ummar ka ce,
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. An ta.
taka ce ta masoyanka ce, taka ce ta masu biyayya ka ce, taka ce ta masu jin nauyin ka ce, taka ce ta masu girmama ka ne, taka ce ta masu yi ma salati ce, taka ce ta masu yaban ka ce.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. No. Ya je aka ba jagora. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sha ba, in baka cikin wannan tsarin baka shiga uku ba.
An gama.
Ka shiga uku.
Allah ba lallaba annabi yake ba.
Wallahi sosai.
To ya ce me aka yi ma?
Na'am.
La ilaha illallah.
Yace al'ummata.
Shale
To ka gani, to da Allah dan annabi, wannan annabi saboda Allah yana lallaba shi, Allah ina jiji da shi a fadarsa.
Allah saka da annabi.
Kai wannan annabin hawan kawara Allah bai ma hawan doki ba, hawan doki Allah zai ma.
Wane mutum? Allah ya Kaya.
Allah wallahi. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Sallallahu.
To ka ji fa, shi yasa ka ji na gaya ma, to shi annabi lallaba shi ake. A soyayya ma sai ka lallaba ta, a salatin ma sai ka lallaba shi, ba a yi ma hawan kawara kai tsaye, ba a yi masa shi.
Dole. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu dace.
Sarkin sarakuna.
To wannan ta sa ƴan uwa an gane haddur gashi ga Annabi Musa, ga kuma kalmar da ya faɗa.
Na'am.
Sai ya ce da Annabi Musa to ya kake ganin za a ce a ba komai kawai shikenan. Ya ce to ba mai tafiyas. Haddur iya da ai tafiya. Dama Allah ya bashi umarni a je a nuna Musa wasu abubuwa.
Na'am.
Sai ga jirgi ya to ƙato. Sai Haddur ya haka, sai ya musu ishara sai suka zo. To sun san Haddur suna girmama shi.
Na'am.
Izo ya ce ku matso da jirgin, aka matso da shi. Ya ce da Musa hau. Annabi Musa hau jirgi da mutane da yawa. Haddur shi ma ya hau jirgi. To can ana tafiya an je tsakiyar ruwa. Sai ga wani jirgi ya to ƙato, ya fi nasu, ya biyun nasu, ya yi biyar ɗin nasu ma a takaici.
Na'am.
Akwai sarki a cikin jirgin. Da ya to Haddur da ya haka sai ya ga sarkin, ya ga zuciyar sarkin. Kawai sai ya ɗauko fa'asun gatari ita ki tsakiyar jirgin da suke tafiya. Musa ya ce Haddur, a tsakiyar ruwa fa muke.
La ilaha illallah.
Sai ce ka ce ba za ka yi magana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai to ai gani na nutsewa za mu yi, ruwa zai shi. Aga shi Haddur yana yi yana tunanin shi Allah ya buɗa ma wani teku na ilimi.
Na'am.
Shi ko Musa yana gani a ruwa fa ake, jirgin nan na itace ne, ka fasa nan ka huda shi, ruwa fara bulbulowa.
Shi kenan. Daga tanan.
Annabi Musa shi kuma yana ganin cewa nutsewa fa jirgin nan zai. Sai ce a dama na ga za a nutse ne, shikenan to kowa ma yana ciki, ko kun ki kuma magana ni ma. Shi Musa ƙoƙari yayi maganas. Iga Haddur ya daki can barin ma ruwa ya balle, nan ma da kaya balle, gobiyar Haddur ya fasa a jikin jirgin.
Sai Musa ce to ka je da kan sake magana, amma fa abun fa ba haka yake ba. Wallahi ni sai haka sai Abdul ce ku ɗauki kokunan nan ku rinka ɗeba ruwan ice, ka ji ko?
Ha.
Annabi Musa yi yake in ruwan ya shigo, saboda in ruwan ya cika jirgin ƙasa za a yi.
Kenan.
Yashewa suke, ruwa shigowa yake. Musa sai yake ce ai ga irin ta nan.
Ƙara lafiya.
An ba shi aiki.
Allah ji kan yaya.
Ana taya sa sai ga jirgin wannan sarkin izo ya tunkari jirgin su.
Ha.
Jirgin aka sa sarkin aka sa matsani yana hawa sai ga jirgi a ɓole, sai sauri ya fita ce ku fita, ku fita.
La ilaha illallah.
Matattu ne suna tafiya.
Ha.
Sai Hadir iya ga mayafinsa, itosha can, itosha nan, itosha nan, itosha nan, itosha can, biyar kenan.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai jirgin ya tosu kuma ruwan ya daina shigowa. Jirgi ita kawai sai tafiya yake. Su kansu masu jirgin suka kalli Haddar. Aka je gaba aka fita. Haddar ice to abin da ya sa ku yi haƙuri. Suka ce a'a ai mun gane komai.
Shi kenan. Su ba kai.
Eh, suka tsaya nan suka ɓallo itatuwa suka gyara jirgin su. Suna fita ba a yi tafiya daga nan zuwa kamar taki 200 a ƙafa. Sai aka tadda wasu yara turawa suna wasa a cikin yashi.
Na'am.
Sai Haddar ya ce da Musa kana da wuƙa? Sai ce akwai wuƙa ta farauta. Ya ce ɗauko ta. Ya ɗauko ce wasa. Musa yi wasa, yi wasa. Sai ce kamo wancan yara.
To fa. A'a.
Sai Musa ce me za ka yi?
Allah ƙara lafiya.
Sai ce kai dai kamo mun shi mana.
Na kyau.
To ga wuƙa hannunka, in na kamo mun yi tarayya kisa.
Allah ji kan yaya.
Ƙara lafiya.
Sai ce a'a kamo shi mana. Sai ya kamo shi. Sai ce danne shi. Danne shi. Kawai sai Musa ya saki yaro.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce ka gani a taura an hana ni kisa. To shi Abdul ina ruwansa da tauraka?
Na'am.
Shi mukashafi ne, sufi ne.
Na'am.
An gane? Hadda ɗin laɓa don ko yaron nan sai ya danne shi ƙasa. Ya ɗau wuƙan nan kawai sai girba yaro.
Subhanallah.
Iyanka shi.
Ha.
Musa ya ce kayan karai ba taima komai ba. Hukuncin kisa ne a kanka. Sai ya kalle sai ya ce kai fa kace duk abin da zan ba za ka yi magana ba. Yace kisa kai ba.
Ƙara lafiya.
To shi agunsa kisa ye.
Gaskiya ne.
Shi Haddar agunsa ba kisa ye ba, akwai gyaran da yi. Shi ko Musa agunsa kisa ye.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to kaga tafiyan mu ta kai za ta rabu. Sai ce a to Allah da ya gani ba ni ne ba kai ka gani wuka ce kawai tawa, ko ma da kace an take ban take ba.
Allah ƙara lafiya.
To ka ji dan Allah karatun nan, na rantse da Allah ba dan Qur'ani ne ya faɗa ba sai an ce wannan karatun ƙarya ne.
Kai. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To Qur'ani ne yake bai Annabi Muhammadu labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya za ka yi da wajen? Bayan da za ka yi.
Mm.
Aka ci gaba da tafiya akan Musa ba zai ƙara magana ba. Sai suka je gari sai ga wata katanga ta karkace haka za ta faɗi. Sai Hadir ce mutanen gari ku ba mu aiki mi ku ba mu abinci. Ko kula su ba ai ba. Suka kewaye garin nan da aka da sai Hadir ce mu ta da katangan nan. Sai Musa ce haba mu nemi abu ta faɗi. Mu nemi abincin sa hana mu ta musu ta faɗi na ruwanmu da ita ba ruwanka da ita. Hadir ce a'a akwai dalili. Ce ba ka da wani dalili. Ce ina da dalili.
Ha.
Ice ka ce ba za ka kai. Ice haza firaqun baini wa bainak.
Wa To fa.
Ice nan ba za mu rabu da kai haka Qur'ani ya ce. Nan ne Hadir igiya Annabi Musa haka. Nan a nan za mu rabu da kai.
To fa.
Hadir izo ikwaɓa ƙasa. Ita da katangan nan imikar da ita tsaya yadda take. Sai Qur'ani yake ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadir ya ce da shi ba in baka labarin abin da ka kasa haƙurin iya tafiya da ni.
Ha.
Abu 31 Allah ya ce in baka labari ba za ka iya juriya ba. Shi sa muka rabu da kai a iya nan. Ka ji fa 31 an yi guda huɗu. Musa dai ya gigice. To ai gani hankalin Musa tashi.
La ilaha.
Shi mafita ma Musa yake nema wancan kisan da aka yi sai ya tsaya masa a rai.
Dole.
To a tauran ce in ka kashe a kashe ka kai ma. To kuna tafiya da mutum ya kashe mutum. Kuma kai da aka ce kai kisan ba za ka iya kashe wannan din ba.
Ya.
To ai haka ne ai. To ka ji dalili. Sai ya ce amma safinatu amma kaga jirgin na haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
Yace kaga wannan jirgin ka kasa kunnanka. Ya kasance na wasu miskinai ne. Miskinai ne ba su da yanda za su abin da suka dogara da jirgin.
Wannan sarkin da ito sai na ga a zuciyarsa zai ƙwace jirgin duk kora mu ruwan ko mu mutu ko mu rai. A zuciyarsa abin da ya to kenan. To jirgin kuma in aka illata yi sarkin ya gani to baya son jirgin, kuma sannan ya san mutuwa za mu ko mun san ba za mu mutu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To ka ji wani ilimi fa. Yace shi sa sai na fasa jirgin. Yana shigowa sai ce ku buta matattu ne su ma. Kaga mun tsere musu da jirgin su na cin abinci. Mun tsiratar da kanmu, Allah ya tsiratar da mu.
Gaskiya ne.
Yace haka ne. Yace wannan yaro da kaga na yanka shi, ina da iyaye mutanen kirki, kuma iyayensa suna bin Allah, kuma aljanna za su tafi.
Na'am.
Shi yaron mutumin kirki ne, aljanna za shi, amma sai na gani awoyin da za su zo yaron zai zama kafiri.
La ilaha illallah.
Iyayensa za su bi su zama kafirai, za su zama ‘yan wuta. Da za a kashe yaron iyanan, shi ɗan aljanna, iyayen aljanna.
Shi kenan.
Sai na ga to in taimaki yaron, taimaki iyayen.
Shi kenan.
Shi ne na kashe yaron ya tafi aljanna, iyayensa kuma ‘yan aljanna.
La ilaha. Shi kenan.
Wanzu wannan kai algaba ta mala.
La yaya.
Eh, yanzu su bayan mu da suna wannan ai rigima za a yi. Yanzu biyu ganka ya ce kai ko a kashe ka ne. To shi sa kullum yan uwa muke gaya bayin Allah. Akwai wanda Allah iya yarda da su.
Gaskiya ne.
An gane? Sai ce amma wannan katangar ta kasance ta marayu guda biyu. Babansu mutumin kirki mai taimako ne, ya taimaki can, ya taimaki can. To sai zama kanzun lahuma, taskarsu gaba ɗaya tana ƙarƙashin wannan katangas. Wannan ƙur'ani ne yake bai manzan Allah labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Dan Allah dan annabi.
Kai.
To a ƙarƙashinta an gane akwai kuɗinsu. Allah ina buƙatar sai sun balaga sun girma, za su zo gini da kansu, sai gun ya rushe sai ya buɗe taskas ta fito sai su ɗauka. Amma in katangar ta faɗa haka mutanen gari daka mata wawa za su yi.
Gaskiya ne.
Sai na ga to ya kamata a alkinta musu dukiyarsu.
Gaskiya ne.
Shine na gyara katangar, na miƙar da ita, na dandaɓe wajen ta miƙe samɓal ba rana faɗuwa har sai Allah ya kasu lokacin da za su ci kuɗinsu.
Shi kenan. La ilaha illallah.
Yace wannan shine abin da baka samu dama haƙorin iya tafiya da ni ba.
La ilaha.
Da mun samu ilimi algafata malam.
Ka.
Ilimi kala kala.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan tasa Annabi Musa da suka je sai ya ce da Hadarto, yanzu ya za mu koma gida?
Ka.
Mun ƙetare teku.
Ƙara lafiya.
Hadir sai ya ce da Musa, to aka annabin Allah ne, mu'jiza kawai ka taka ruwa ka tafi.
Na'am.
Musa ya shiru. To annabin Allah ne kuma mu'jizar ta fi Hadir.
Na'am.
Sai ce to ai kai da ka taho da mu
Kada ka bi mu.
ko dai mu taru wannan jirgin, tunda ni ba wani abu aka yi zan nuna mutane bare ne mu'jizas.
Ganya. Gaskiya ne.
Sai Hadir ya ce a me a hannunka wannan? Ya ce sanda ce. Ce za ta yi ma.
Ha.
Ce kawai ita za ka yi amfani da ita. Ka yi amfani da ita, na ga gashi nan za ta bi ka.
Ha.
Na ga gashi nan za ta buɗe ma a hannunka, kawai ka ce ta buɗe ta zama jirgi sai ta zama.
Shi kenan. La ilaha illallah.
Sai Annabi Musa ya ce wato sai ta zama jirgi. Ce haba Musa.
Ya ƙara lafiya.
Ce kawai kai ce kai maganar da za ka yi.
Ƙara lafiya. Allah ji ganya.
Da Musa suka je bakin ruwan sai ce ki zama jirgi, sai ya sake ta, sai fau sai ta buɗe. Sai ga kujera guda uku.
Shi kenan.
Haddir ya hau nan, Musa ya hau nan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kan wannan sandar da ya tsalle uku sai ga su a bakin gaba.
La ilaha illallah.
Tana fita ta ja su kan yashi, sai ta miƙe sai ta ajiye sai ta koma sandarta.
Shi kenan.
Ba malam, annabawa wasa ne malam.
La ilaha illallah. Ina.
Ya.
Annabawan Allah wasa ne, bare annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kullum abin da muke cewa da bayin Allah, a kiyaye taɓa annabawa, ko musamman annabi.
Gaskiya.
Ba a taɓa shi Allah ya ƙyale, na sha gaya muku.
Ina.
Saboda shi ka san dalili, Allah da ita shi yi wa annabi wata irin girmamawa, ya buwayar da shi, ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, ya ce kuma shi Allah da kansa ice da manzo Allah, duk abin da na mallake shi naka ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan.
To me Allah bai mallaka ba?
Babu.
So sai ce na annabi ne.
Shi kenan. La ilaha illallah.
To yaya?
An gama.
To kai mai hankali ba za ka ji a hadisul qudusi haka Allah ya ga annabi Muhammadu. Ice ya habibi, duk abin da ni Allah na mallaka naka ne, ba abina ban ni ma naka ne.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu.
Ka gayan kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wanda Allah ya ce komai na mallaka naka ne, ni ma Allah naka ne.
Shi kenan an tashi.
Dan girman Allah ka ga akwai wannan Allah ya taɓa gaya ma wannan kalmar a mala'iku ko annabawa?
Babu. Babu.
To shi sa ga Allah ina ta biya annabi wata irin girma da ɗaukaka da haske, komai sai ya ce ga annabi nan. Ba za mu riƙe shi ba.
Dole. La ilaha illallah.
Wata rana mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam yake bai manzan Allah labari.
Na'am. Na'am.
Ya ce ya habibi, ya habibullah, wani bawan Allah ne yana tafiya a cikin daji, ina daga cikin yaran Annabi Isa ɗan Maryam. Kawai ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, kawai sai je bakin wani waje, bakin ruwa ije, sai ga irin dutsen nan fari kal. An gane dutse fari ai, mai kamar kankara.
Na'am. Eh, na'am.
Sai kawai sai ya ɗauke shi. Da ya ɗau dutsen, a jikin dutsen sai ya ga an sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gani an sa Muhammadu a jiki, nan ma sai aka sa Muhammadu, nan sai aka sa Allahu a gefe.
Na'am. Ta.
Mutumin sai ya ɗauka sai ce to wannan dai Allahu na san shi, shi ya halicce ni, amma mai wannan sunan ban san shi ba, kuma na gansu an sa wannan sunan akan wannan. Shi za ga mutane suna rubuta Allahu Muhammadu a jikin abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan mutumin da ije gidansa sai ya ɗau gawayi sai ya zana sunan Annabi Muhammadu tafkeke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ike gaya annabi labarin shi wannan mutumin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya rubuta kuma Allahu a ƙasa. Ka gane?
No.
Ga sunan annabi a sama, ga Allahu a ƙasa. Shi mutumin haka ya sa. To, sai ya kwanta yana bacci. Jibrilu ya ce Allah zai, sai aka nuna ma tashin alkiyama shi wannan mutumin.
La ilaha
Duk Allah gumurzu da bala'i da musifa, sai ya ga gidansa a wajen. Da ya ga gidansa a gun shi mutum ba a filin alkiyama, ka taɓa ganin gida a wajen?
No.
Allah ƙara lafiya.
Amma Jibrilu ne ike gaya manzan Allah mafarkin shi wannan bawan Allah ɗin.
Sallallahu.
An gane? Sai mutumin iga gidansa a gun, sai ya ga an sa Annabi Muhammad, ya ga Allahu a ƙasa.
Shi kenan.
Sai aka zo aka ce makai wannan shi ne ike halitta halitta, me yasa ka sa shi a ƙasa, ka sa bawansa a sama?
No.
Sai ce ai da na tashi ganin sunan a jikin wani kaura, wani dutse fari, sai na ga an sa shi wannan sunan a sama, na ga wannan Allahun a ƙasa.
No.
Kuma sai na ga an kuma sa wannan sunan a ƙasa, sai na ga an gindaya wannan sunan na Allahu a kansa. To ni kuma da na tashi sai na ga ni ma na san wannan shine Allah. In ji mutumin a mafarkin.
No. No.
Na'am.
Sai na san shine Allah. Amma mai wannan sunan ban san shi ba, amma sai na ga an jingina shi da shi.
Ha.
Ni kuma wannan tasa yanda na gani ni ma na rubuta. Suka ce to me yasa baka san shi ba ka rubuta? Ya ce ina san sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Shi san sa ike kawai. Yace ina san sa ne kawai, tunda na gansu da wannan ina san sa.
Shi kenan. La ilaha illallah.
Sai a mafarkin ba sai aka ce to da wannan da wannan ɗauki ɗaya.
No. Mhm.
Ga Allahu ga Annabi Muhammad.
Allah ya La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? A mafarkin ake gaya masa.
No. No.
Sai ce to wannan ina son sa, shi annabi kenan.
Na'am.
Sai ce na ɗauki wannan, wancan kuma zan rinka dungura goshina a gabansa.
Shi kenan. Allah ya ƙara lafiya.
Ka ji wata magana fa? Ice wannan ina son sa, wancan kuma zan rinka dungura goshina a gabansa.
Shi kenan. La
Sai aka ce to yanzu kai idan aka tashi alƙiyaman nan ga ta ta zo kuma ga gidanka a wajen. Sai aka bashi wata aba kamar dasta, aka ce goge ɗaya. Sai ce duk ba zan iya goge su ba.
La ilaha illallah.
Aka ce in ko baka goge ɗaya ba to za a kashe ka. Sai ce so ake dai a gaba rubutun, aka ce eh. Sai ya sa turmi, sai ya sa bakinsa, sai ya lashe sunan Allah, ya lashe sunan Annabi Muhammad.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce Jibrilu, wannan bawan saboda abin da ya mana mun ba shi aljanna.
Kai. Alhamdulillah.
Kuma za mu tashe shi a gaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zamanin Isa yake amma mun ƙwace shi mun bi annabi shi.
Shi kenan. La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi, kai al'umma Annabi Muhammadu, kai ba za ka zama mai irin wannan hikima ba.
Sallallahu sallallahu. La ilaha. Da mun gode wa.
Annabi sai yake ga Jibrilu, ai Jibrilu ke ga manzon Allah wannan magana.
Na'am.
Ya ce ya Rasulullah, ai an ce ma ran alkiyama Allah ya ce naka ne wannan, don ya ce yana son ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk jarraba da aka yi masa da ici bai faɗi ba.
La ilaha. Na'am.
Kaga da aka ce igoge, sai ce so ake dai a gaba rubutun, aka ce eh.
Sai tashi kayansa.
Kawai sai ya lashe.
Allah ya ƙara lafiya. Shi kenan.
To dan Allah dan Annabi, kai al'umma Annabi Muhammadu, an zo an rubuta rubutu ma sunan Allah an sha kace shirka aka.
Sallallahu alaihi
To dan Allah dan Annabi, kai wani irin ilimi ne da kai? Malam, an je an sha Panadol ne magani, ka yadda bishiya ce fa aka sha te maganin, ba haka ake yi ba?
wasallam. Wallahi tallahi.
To ya sunan Allah
Kai.
ba za a rubuta a sha ba?
Dole.
Na gani a cikin Raddul Azhan, bai kamata in faɗi littafin ba dan duk an san shi.
Na'am. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Raddul Azhan, a ciki na gani shi malamin da ya littafin, ba zan faɗi sunansa ba, amma da an ji an sani.
Na'am.
Sai ya ce wannan ayi ya karju min baini sulbi wa tara'if, ya ce ba laifi a rubuta mace mai ciki ta sha, in ta sha za ta haihu lafiya.
Kai.
Kai kuma ka zo ka ce ka aito, kuma wannan gashi abin da ya faɗa shine kokoluwa, shine baka masa a tafiyar ku.
To. Alhamdulillah. La ilaha illallah.
Shi sa kamata in za ka yi karatu, wallahi sa ko littafi kai sai na je na duba shi.
Allah shi kan yaya.
Dan ma in na duba shi, in wani ya magana an ce to ai ga malamin malamin ka shine number one a Najeriya.
Shi kenan. La ilaha To.
Ga abin da ya rubuta a ciki. Kai ka ce an sha an shirka, shi kuma ya ce a sha za a warke. To ya za a yi?
Shi kenan.
Kai za a bi ko shi?
Allah ya ƙara lafiya.
Magana ce guda ɗaya ai. Mu kullum abin da muke cewa da mutane, mu abin da ya sa ma wallahi zaman lafiya muke so. Shi yasa ko wani abu muka gani sai mu shiru da bakin mu.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Amma wannan saboda ta zo kwanar da ya kamata, kwanar da za a gaya maka, ka rubuta sunan Allah ka sha, ka rubuta rubutu ka sha,
An fafata. Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Shi kenan. Alhamdulillah.
ka rubuta sunan Annabi Muhammadu ka sha.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
An gane?
Na'am.
Kuma zai maka. Idan ma kana so ka cika da imani, tsayan baka wani laƙani.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya.
Ka rubuta wannan Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu 1000 ka sha, na rantse da Allah wuta ba za ta ci ka ba.
Ha. Alhamdulillah.
Duk wutacen Allah guda bakwai ba za ta ci ka ba.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi ba za ka yi baƙin ciki a ranar alƙiyama ba.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Mun gode.
Ka yi ƙoƙari ka rubuta Allahu, in ka rubuta Allahu
Allah ya yaya.
Allah ya kan yaya.
Muhammadu ɗaya kenan, Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu 1000 za ka yi, ka wanke ka sha.
Na'am. Na'am. Sallallahu Na'am.
Na rantse da Allah wutacen Allah guda bakwai ba kai ba su, ba kai ba su a ranar.
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma malam, rahama ga ta muna kallo, duk
Allah ya ji kan yaya.
Allah ya
sai a hana mu sha. Ni ma na sha.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ha to na yi sake?
Ina.
Ba zai ba Allah gafarta mala.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka samu falala da albarka da rahama ka ki amfani da shi.
La ilaha illallah. Mun gode shi.
To tila dole bawan Allah ya tsaya ya nutsu. Tafiyar manzo Allah wata irin tafiya ce da ta shafa komai.
Na'am.
Shi sa kullum ake cewa ka riƙe annabi. Bayin Allah na da manzan Allah suka ɗaga suka riƙe shi, Allah ya musu komai.
Sallallahu alaihi. Komai fa.
Ba gashi muna kallo ba.
Kai.
To isa wajibi ƴan uwa musulmi mu tsaya. Annabi alaihi salatu wassalam shine madogara, shine madafa.
Na'am shi.
Shi ya kamata mu riƙe. An gane ai. Allah ya sa mu dace.
Amin shi. Allah ya saka.
To Annabi Musa ɗan Imrana suka fito, Habbir suka ban kwana da shi. Shi ya taɓa Annabi Musa ya tafi. Yana zuwa sai isami duk yaransa suka zauna, i ba su labarin duk abin da ya faɗi, ce na je na ga wani mutum. Shi mutumin nan ice Musa ice waliyi ne, kuma Allah ya yi wata irin baiwa da ko ni mai zance da Allah ya ce ba a ban irin wannan baiwar ba.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Subhanallah.
Sai Haruna ya ce Musa, ka san abin da ka faɗa? Ya ce na sani. In bai ganka sai ga ranar mutuwarka.
La ilaha illallah.
In yi ganka sai gane ɗan aljanna ne kai ko ɗan wuta.
Ka.
To yanzu masu irin wannan malam ka ce ba bayin Allah.
Na.
Na.
Eh malam, kuma na rantse da Allah ba don Ƙur'ani ne i faɗi wannan karatun ba, na rantse da Allah sa za a ce ƙaryas, ƙarya ne.
Na.
To an ce nabiyun bisirl gaibi qabla kiyanihi.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ya san gaibi kan ta kasance, kana kokonto.
Gaskiya ne.
To ga wannan
Allah ƙara lafiya.
bai kai Annabi Musa ba, annabi Musa bai kai annabi ba.
Balle sallallahu alaihi wasallam.
Shi gashi an nuna maka gaibin.
Shanya. Ta.
Ya ga mutum ya gano dan bai san iyayen nasa ba suna gida.
Ta.
Ya aka yaga hijabin katangu ije idansa igansu, ya san masu imani ne, nan gaba za a zama kafirai.
To. A ji a kan. Ta.
Ba za ka izina da wannan ba, kuma gashi Qur'an ne baka labari.
Shi sa tilar dole mu al'ummar manzo Allah, musamman fannin masoyan Annabi Muhammad, wallahi al'azim mu daɗa zage damtse, kada wata guguwa ta ɗebe mu, mu rabu da duniya da abin da ke cikinta, mu damƙi lahira da abin da ke cikinta.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Na'am.
To kama lahira shine riƙe Annabi Muhammad da soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An gane? Dan na ji wani ya ce su sun san soyayya Annabi ba addini ba ce. Jiya muka ji a nan karatu. Eh, ba jiya muka ji ba? Haka suka faɗa.
Kai.
Malam kuma ya ce madihun nabiyillah a zakata abudi lima haza min fadalin wa fakarin wa su'udadi. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Eh, malam ya tumbatsa. Shehu Alfazazi kenan mai ishiriniya ya ce madihun nabiyillahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga yaban wannan annabin da salatinsa a zaka shi ya fi tsarkin ta'abudu duk wata ibada da za ka yi wa Allah.
La ilaha illallah.
To dan Allah ka ji.
Alhamdulillah.
Ba malami ba ne?
Wallahi.
Ba ta karɓi ba littafinsa?
Gaskiya ne.
Duk duniya ta shiga fa. Da Allah ya yarda da ita. Wani tarihinsa ma ba in ba ku kaɗan daga ciki.
Allah ya ga babban jagora.
Da ya ishiriniya, 20 daɗi, 20 wuya, 20 yaro bai santa ba.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Harafi 30 ba ɗaya ce, gaba ɗayanta. Amma ba duka ya ba. Sheikh Gibrima Zulma Arif ya ƙara wasu baitoci a ƙasa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ai na ga wajen.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san wani karatun ne in ka gani wani kan shiru, wani kan gaya bayin Allah. An gane? Da ya haɗa ta, da ya faɗi wannan gun, ice madihun nabiyyi la azakata abudi, sai ya tsaya iya nan, irasa me zai sa a gaba, sai ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ka ce lima haza min fadalin wa fakarin wa su'udadi.
Na'am. La ilaha illallah.
Wannan baitin daga bakin Annabi Muhammad ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ka ce ban annabi ba kyau. Ka ce ai ba tura annabi ya ba, kai ka san annabi ne.
Ya san shi ba wallahi.
Ba ka san komai ba.
Kai.
Shan Alfazazi yayi da ya faɗi wannan gun, kaji fa abin da ya ce. Yaban annabi a zaka shi ya fi tsarkin ta'abudu duk wata ibada da kake tunani a gun Allah.
Shi kenan ma.
Billahi al'azimu ka riƙe yaban annabi da salatin annabi ya fi tsarkin kowace ibada. Da ya shiru sai annabi ce ka ce lima dan me ka faɗa haka?
La ilaha. Allah mun gode ma. Ya Rasul.
Ka ce haza min fadalin, shi ya fi falala.
Hayya. La ilaha illallah.
In kai salati na Allah ima salati.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
In kai sallah Allah ba zai ma sallah ba.
Shi ke Zai ma azumi ba.
In kai azumi Allah ba zai ma azumi ba. In kai zakka Allah ba zai ma zakka ba. In kai haji Allah ba zai ma haji ba. Amma in kai biye ni Allah zai biye ka, in kai mun salati Allah zai ma salati.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu.
A hadisi ingantacce na Annabi Muhammadu ya ce wannan iya bene da baiti ɗaya tak bai da sakamako a gun Allah, inda Allah ya karɓe mu wallahi sai aljanna.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Masu yabo ku dage.
Allah ya ƙara lafiya.
Kar wani mutum ya firgita ku ya ce wai kar ku yabo annabi dan me?
Gode. Allah ya ji yaya. Gaskiya ne.
Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Me shi ya yabe shi kai?
Ƙara lafiya.
In an ce kai ka ce Allah fa da shi da kai koyi ba, ko shi ma zaka ce.
Shi kenan. Ta. Allah ya ƙara lafiya.
An ka faɗa sai ma mu faɗa, sai mu je mu bincike, sai mu zo mu baka amsa.
Na Shehu. Gaskiya ne.
Ka ji ba abin da ya ce fa? Ka ce shi ya fi taro falala wa fakarin da alfahari.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi
In kai ka ce wallahi ina alfahari ina san annabi, ina alfahari ina yaban annabi, ina alfahari ina salatin annabi.
Sallallahu alaihi
Shi kaɗai za ka alfahari, Allah ce to mun tabbatar ma da alfaharinka.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Amma wallahi ko Qur'ani karanta ka ce ina alfahari da Qur'ani, sai Allah ce a'a baka kai ba, baka kai ba, baka kai ba. Allah gafarta malam. To malam wannan annabi, Allah gafarta malam, da ake gwalagwalan albarka a kansa, wasu daɗi Allah ya ce da shugabanci.
Kayya. La ilaha illallah.
Ka gan shugaba a duniya ka masa,
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
a lahira fa, a aljanna fa, akwai shugaba ka masa?
Babu. Babu ne. Babu ne.
To da kansa an kulle shugabanci.
La ilaha illallah.
To kuma gafarta malam, wannan Allah yake ma wannan gwalagwalan ta gomashin.
Kurkun kan. La ilaha illallah.
To in baka riƙe manzon Allah ba, ni ƙwaƙwalwa ta sai ta rinka ban ko wasu mutanen ko ban sani ba akwai mahaukata ne.
Sallallahu alaihi
Ƙara lafiya.
To ai in ba hauka ba malam, ya Allah yana son abu, ina lallashin abu, abu zai magana ya ce ni na yi.
Shi kenan.
Dan Allah, dan girman Allah. Yanzu lokacin da aka yi Mubaya'a da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hannu 1400 fa ya tafi akan tafin hannun annabi. Abubakar ya ce wallahi da ya haka hannunsa bai haka ba.
Ka.
Hannu 1000 fa da hannu 400. Dan Allah ka ji maganan nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ƙarshen ma'amala Sayyidina Usman yana can Makka. Aka ce dama akan sa aka yi baya.
La ilaha illallah.
Akan an yi baya kowa ya ɗauran sa ya biye manzon Allah za a shiga. An gane? To amma ƙarshen mu baya mai Allah ya ce. Da suka ɗora tafukan gaba ɗaya sai manzon Allah ya ce to ga hannun annabi a ƙasa, sai ya ce to ga hannun Usmanu, sai ya ɗora a kai.
La ilaha illallah. Imami. Shi kenan.
Ya bi.
An gane? Kaga shi Usman yana can. Tunda ba shi kuma annabi ya san aikensa ne yasa aka yi haka, mubaya'a ta cika, sai annabi ya ɗora hannu a kansa.
Sai ga nashi.
Habban da girma.
Sai ƙarshen mu'amala sai ga Jibrilu.
Aha.
Allah ce tsaya a haka. Tunda ka ɗora hannu ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Allah ce to ga nasa zai ɗora akan naka kai kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya girma.
Ya fi girma.
Girma ya.
Ka ji fa?
La ilaha illallah.
Inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ce ai ba kai suka yi wa ba, Allah suka yi wa.
La ilaha illallah.
To annabi ne kuma da shi aka yi.
Hayya.
Amma Allah ce inna ma yubayi'una Allah, wanda suka yi bayar Allah ne. Yadullahi hannun Allah ma fawqa aydihim, gashi akan nasu.
Hayya.
Hujja ta cika.
Ɗaya ɗaya Allah ce gana ya ɗora, to Allah hannun ne irin wannan ya ɗora koya akai.
Allah ƙara lafiya.
Eh, dan a fito da karatun.
Kan yaya.
Eh,
To ba.
Allah ƙara lafiya.
Allah sai ya ɗauko rahamarsa sai ya zazzaga ta akan hannun Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shine yadullahi din.
Na'am.
Yadullahi fawqa aydihim.
Ƙara lafiya.
To dan Allah wanda ice yayi, Allah ya ce ai wannan annabi aka yi wa, amma Allah ya ce ba kai suka yi ba. Inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wannan suka yi ba amma ba kai ba ne, Allah ne.
Allah
La ilaha.
Kuma da annabi aka yi mubayas.
kai.
To kai a karatun ka ya kabanci nan wajen. Da farin tona gun ma sai ku miƙe tsaye.
Allah ƙara lafiya.
Do Allah do annabi. Eh, ka ji maganin nan fa. Aka zo da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Ya zo ƙarshe?
Subhanallah.
Tam yayi?
Na'am.
Lokaci ya yi diya.
To shikenan.
Ƙara lafiya. Kan yaya.
Alhamdulillah. Ai shi annabi dama ai kamar inda aka faɗa ai.
Na'am.
Ai ba ai shi kura kowa yake. Ana yi sai an gano sai an faɗa abin da za a faɗa. To sai kuma wani abu ya shigo.
La ilaha illallah.
Kagan aka kwana sai a ɗora.
Insha Allah.
An gane?
Ƙara lafiya.
To duk wannan abubuwan da Allah yake mana mu al'umma annabi. Allah yana daɗa ganar da mu, ina daɗa fahimtar da mu, mu daɗa fahimtar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Gaskiya ne.
Tunda dai shi Allah mu bayin Allah ne.
Gaskiya ne.
Annabi bawan Allah ne. An gane?
Na'am.
Kuma cikakken bawan Allah annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka gani koyi da annabi.
Gaskiya ne.
To, ‘yan uwa, wanda Allah yi masa wannan ba gunsa za a zo a fake ba?
Gaskiya ne dole.
Gaskiya ne.
In ba a fake gun annabi ba gunwa za a fake?
Babu kowa.
Kowa.
Babu.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Allah ji kan yaya.
To shi sa tilar dole mu masoya manzo Allah kullum mun tashi irin wannan. Wajibi ne mu zauna tsayin daka mai ta faɗar abubuwa wanda Allah ya wa annabi.
Gaskiya ne.
Duk fa abin da ake faɗa ba kai kai ma ba, ba wani malami ne a duniya ya annabi ba, Allah ne ike mas.
Sallallahu alaihi
Kai maimaitawa kawai kake.
wasallam.
To wannan Allah yake masa abu, kai musulmi mumini mai imani kana al'umma annabi, in baka rungume annabi ba ai wallahi al'azimu duk wanda bai ji nauyin annabi ba, duk wanda bai ga girman annabi ba, duk wanda bai so manzon Allah ba, duk wanda bai yabi annabi ba, duk wanda bai rungume salatin annabi ba, na rantse da Allah in baka san dan wata ba je ka nuna shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Shi ke lafiya.
Shi sa mu muke faɗa gaskiyar magana ga mutane.
Gaske. Gaskiya.
Gaskiya muke gaya muku.
Gaskiya ne wannan.
Ku riƙe annabi.
Na'am.
Duk rintsi, duk taɓaɓɓarewa, duk rikicewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ka ba mu da manzo Allah.
Amin. Da sai
In ka ba mu da annabi mun sha.
Allah ƙara lafiya.
To ba rintsin, ba rikirkicewa, ba taɓarɓarewa.
Ba komai sai alkai.
Duka.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin Shehu. Da ƙara lafiya.
A nan za a kwana.
Da jikan yaya.
In mun zo sai mu ɗora.
Na'am Shehu.
Salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.